Barka da zuwa El Najib Production Channel.
Masu saurare, barkanmu da kasancewa da ku a cikin labaran rana, inda za ku ji mu ɗauke da rahotannin da muke tafa da su daga jamhuriyar Nijar akan abubuwa da ke faruwa. Inda za ku ji mu ɗauke da wato cewa shugaban wato ɗariƙar Tijjaniya Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi ya yi magana a dangane da yadda suka shawarci Bola Ahmed Tinubu akan ba sa goyon bayan tura sojoji Nijar domin yaƙi, kuma sai ga shi za a tura sun a yanzu ƙudurin da ECOWAS ta yanke, inda za ku ji mu ɗauke da magana daga bakin Sheikh Ɗahiru Usman Bauchin. Haka zalika a cikin wannan rahoto za ku ji yadda shugaban Shi'a na Najeriya Sheikh Ibrahim Zakzaky shi ma ya yi magana a dangane da batun wato yaƙan Nijar, inda ya ce san bai dace ba. Haka zalika 'yan Shi'ar sun ce za su taimakawa wato 'yan ƙasar ta Nijar wajen yaƙar wato duk wanda zai yaƙe su. Haka zalika a cikin rahoton za ku ji mu ɗauke da yadda wato Godswill Akpabio, shugaban majalisar dattijai na Najeriya, maganganunsa na bawa sanatoci kuɗi ya hargitsa wato 'yan Najeriya, inda suke tofa albarkacin baki kan kuɗaɗe naira miliyan 2 da za a ba 'yan majalisar domin tafiya hutu, wanda hakan ya haifar da cece kuce. To masu saurare, ku gyara zama a yanzu domin jin cikakkun waɗannan rahotanni. Ga cikakken rahoton. Masu saurare, da fari bari mu fara magana akan jagoran Shi'a na Najeriya, Sheikh Ibrahim Zakzaky, inda shi ma ya tofa albarkacin bakinsa a dangane da abin da ke faruwa tsakanin ECOWAS da sojojin Nijar. Inda Sheikh Ibrahim Zakzaky ya nuna rashin goyon bayansa a dangane da batun tura sojoji yaƙi wato ƙasar Nijar domin ƙwato mulki. Inda ya ce hasali ma ƙungiyar ECOWAS ba a kafa ta don yaƙi ba, abin da ya haɗa su shine tattauna abin da ya shafi tattalin arziki, ba wai su je su kai yaƙi wata ƙasar ba. Amma yanzu an fake da sunan ECOWAS za a je a kai yaƙi ƙasar Nijar. Zakzaky ya nuna rashin goyon bayansa akan wannan al'amari da ECOWAS ɗin ta yanke, inda babu shakka ya nuna cewa wannan al'amari bai kamata ba, sulhu shine abin da ya dace. Sheikh Ibrahim Zakzaky ya yi maganganu masu tarin yawa a dangane da wannan al'amari da ke shirin faruwa, inda shi ma ya bi sahun sauran malamai na addinin Musulunci wanda suke nuni da cewa sam ba sa goyon bayan wannan al'amari na aje a kai yaƙi, a sulhunta shi ne fi. Kamar yadda kuke gani haka wasu kuma daga cikin wato 'ya'yan ɗariƙar ta Shi'a suka bayyana cewa a shirye suke da su goyawa sojojin Nijar baya wajen yaƙi da wato Turawan Amerika da na Faransa. Wannan dai kenan daga ɓangaren Shi'a. Yanzu kuma bari mu tafi zuwa rahotannin namu da za ku ji yadda shi ma Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi ya yi magana a dangane da tattaunawarsu da Bola Ahmed Tinubu dude akan batun wato kai wa Nijar ɗin hari, inda suka ce ba sa goyon baya. Wannan da ma wasu rahotannin na ababen duniya da ke faruwa kama daga Najeriya, ku saurara ku ji cikakken rahoton a yanzu.
Fitaccen malamin addinin Musulunci a Najeriya, Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ya ce matakin soji ba shine zai magance halin da ake ciki a jamhuriyar Nijar ba, inda ya ce hakan ba zai haifar da komai ba sai da na sani. Sheikh Dahiru Bauchi ya ce ko da ke shugaban na Najeriya Bola Ahmed Tinubu a lokacin ziyarar da malamai suka kai masa a ranar Laraba ya shaida masa cewar matakin da ECOWAS ke shirin ɗauka kan Nijar ɗin mataki ne da za a ɗauka idan abubuwa suka wato suka ƙi cin tura. A ƙarin bayanin da ya yi wa Khalifa Shehu Dokaji.
Wanda muka yi da shi din mun ba shi shawara ne, mun zo gaishe ka, mu yi maka murna ka zama shugaban Najeriya, har yanzu maka murna ka zama shugaban ECOWAS gaba ɗaya a zamanin ka, kamar yadda Allah sarki ya yi ya baka Najeriya gaba ɗaya a wannan zamani, kuma ka samu shugabancin ECOWAS gaba ɗaya. Alhamdulillah, sai Allah ya kawo ta gaba wanda kai kadai za ka iya riƙe gabar, domin abin da aka ce duk abin da za ku yi na shawarwari, mutane musulmai in sun haɗu za ga wannan ya kama hannu wannan zo girma, wannan ma ya kama hannu wannan zo ka ji mana, wannan ma ya kama hannu wannan zo ka ji mana. To irin wannan zo ka ji zo ka ji din, sai Allah ya ce babu alheri cikin su ji wannan jita, shi ne ake yi masa jita jita, sai dai in mutumin da ya kira wani zai yi magana da shi wani mara bisa daga aw ma'rufin.
Wani irin shawarwari aka yi yunkurin ba shi shugaban kasa game da yunkurin da aka
Ai mun riga mun bayar yunkurin, muka ce masa An zaɓe ka ne a Najeriya ka zama shugaban Najeriya, ba zaɓe ka don ka je ka kai mutane a kashe ba. An zaɓe ka ne don ka raya rayuka, ka kiyaye jinnin mutane, ka kiyaye dukiyarsu, ka kiyaye mutuncinsu, ka kiyaye iyalansu, ka kiyaye zaman lafiya tsakaninsu da junansu. To saboda wannan ne aka zaɓe ka ka zama shugaban ƙasa, ba zaɓe ka don ka gayyace mutane ku je ku kashe musulmi ba. Kuma da ka je ECOWAS, su ma sun zaɓe ka ka zama shugaban ECOWAS ɗin gaba ɗaya, amma ba da sharaɗin an zaɓe ka don ka ɗebi musulmi, ka ɗebi sojoji ka kai ka kashe musulmi ba. Saboda haka muna girmama ka, muna yi maka murna da Allah ya girmama ka, kuma muna roƙonka kada ka shiga wani abin da ba sa ka ba.
To gashi duk da wannan shawara da kuka bayar, ECOWAS ɗin sun zauna, har ma an ce dukkanin rundunar soji ta ECOWAS ɗin da su zama cikin shirin ko ta kwana. Kuna ganin wannan shawara da kuka bayar kenan bata samu karɓa wajen shugaban ƙasa ba?
Eh, ba za mu cewa ba ta karɓu ba, domin ya ce yana ganin girman mu. To saboda haka muna ba da tsoro ne kada ce ba ma nan ko kuwa muna nan ba mu da ƙarfi. To an san muna nan, an san muna da ƙarfi tun da muka ba da tsoro. To ba yanzu ba da tsoro muke yi ba don mu yi dukan ba, ba don kuma gaya musu ba za mu dake su ba. To sun yi sun taru kan iyaka ne, in ba su daki kowa da sunan yaƙi ba, ba za mu zarge su ba.
To kamar menene ra'ayinku game da matakin da aka ɗauka?
Ya matakin daga har yau ne matakin bai wuce iyakan abin da muka yi ba. Bulala ce a hannu har yanzu ba ta sauka kan kafaɗan wani ko kan wani ba.
To yanzu a matsayin ku na malamai, wani mataki kuke ganin za ku ɗauka wajen ganin an samu sauyin lamari kan ita Nijar ɗin da kuma Najeriya?
Da addu'a, wa'azi da magana da addu'a, iyakan ƙarfin mu kenan. Ba ma fatan a gano ba mu da ƙarfi, kamar yadda zuwa masu bulalan ba sa fatan a gane ba su da ƙarfi.
Fitaccen malamin addinin Musulunci a Najeriya, Sheikh Dahiru Usman Bauchi kenan. To kan batun Nijar ɗin da masana harkokin diplomasiya a Najeriya sun soki matakin ƙungiyar ECOWAS da tura dakarun zuwa iyakar Nijar a wani mataki na zaman kota kwana. A cewar masanan irin wato a cewar masanan irin su Ambassador Suleiman Dahiru, tsohon jakada a Najeriya, ya ce matakin babu abin da zai haifar tsakanin ƙasashen biyu face lalacewar dangantakar da ke tsakanin su. Ga ƙarin bayanin da ya yi wa Abdu Halilu ta waya.
Abin da dai na gani, wato magana dai a auka wa Nijar da yaƙi, abin da aka yi nufi kenan. In za a shiga Nijar da yaƙi, wannan yaƙin me ake so a samu biyan buƙata a kai? A kori waɗannan sojoji ne sannan a da Mohamed Bazoum mulki, ko kuma a'a akwai wani manufa? Ina magana a dunkule ne yanzu. Bai kamata ku ce za ku shiga cikin wata ƙasa za ku a yi yaƙi don a da tsohon shugaba ya koma kan mulki. Yaya za ku yi wannan abun? In aka je aka yi nasara aka mai da shi karagan mulki, ku za ku zauna a wajen dindindin kuna ta gadin shi ne, ko kuma a'a shi dai ya koma karagar mulki, bayan ya koma ku ku bar kasan ku dawo? Idan kuka bar kasan kuka dawo, ya nuna yana cikin waɗannan mutane da dama tun farko ba su son shi. Me zai faru? Ya kamata a yi taka tsantsan. Sojojin ECOWAS za su shiga Nijar su je su ƙwace mulki su ba wa Bazoum, sannan su zauna a wannan kasan kamar kasan su suna gadin shi. Akwai dogon tunani da ya kamata yi a kai. In ma suna da kayan yaƙi da za su auka musu, ba a san yadda wannan abun zai kare ba. Fi sabilillah, a bi hanya kin lumana a san yadda za a kare wannan abun ba tare da an je ana harbe-harbe, ana kashe mutane, ana bata dukiyar mutane ba. Tun ba mu Najeriya ba.
Game da wannan ikirari da ƙungiyar ECOWAS ke yi, idan su sojojin da suka ji mulki a jamhuriyar Nijar suka yi tsayin gwamin jaki kan matsayinsu, yaya tasirin ECOWAS zai kasance a ƙasashen duniya?
Kashi biyu ne. Ƙasashen yamma sun amince da abin da ECOWAS suke yi saboda son kansu, saboda suna haƙan ma'adinai daga Nijar. Waɗannan sojoji watakila ba za su ba su ƙofa da shi abin da suka ga dama ba. Don haka Faransa, Ingila, Amerika duk suna bayan abin da ECOWAS suke yi. In aka je aka dubi wasu ƙasashe kamar su Rasha, China, waɗanda su suna so su shigo cikin Afirka da ƙarfi.
Yanzu waɗannan sojojin kamar na Mali, na Gini da Burkina Faso da suka buɗe musu ƙofa suna shigowa sosai. Na Nijar ma za su buɗe musu ƙofa. So kaga kawuna ya rabu kashi biyu. Wasu suna maganan ƙasashen yamma, wasu suna maganan ƙasashen gabas. Sai ka ga ya dagule ma siyasan ECOWAS ɗin gaba ɗaya.
Ana ga kamar Najeriya ke kan gaba-gaba wajen magana kai hari nan daga cikin sauran ƙasashen ECOWAS. Idan har wannan lamari na kai hari yawa kana, ya dangantakar Najeriya da Nijar za ta kasancewa nan gaba?
Dangantaka ɓaci zai yi. Mu kuma a halin gaskiya da mutanen Nijar muna zaman yan uwa ne. In ka je Nijar kaman kana arewa ne, in kana nan arewa kaman kana Nijar ne. Culture namu ɗaya ne, addini ma ɗaya ne. Mu ce yanzu makwabtanmu wanda har duniyar nan ta kare muna tare da su, mun je mun auka musu da yaƙi. Ina gani jituwa kuma zai wuya.
Ambasada Suleiman Dahiru, tsohon jakadan Najeriya kenan. Madalla. A Najeriya, wata ƙungiyar farar hula mai fafutukar kare haƙoƙin al'umma da sa ido kan harkokin tattalin arziki, wato SERAP, ta yi barazanar kai ƙarar shugaban majalisar dattawan ƙasar dangane da kuɗin alawus ɗin naira miliyan 2 da ya tallata, wato da ya tallata cewa ya ba 'yan majalisar don su more rayuwa a hutun da suka tafi. Wannan al'amari mai cike da cece kuce dai ya sa hatta wasu 'yan majalisar dattawan ba su ji daɗinsa ba, kamar da za a ji rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Korafin ƙungiyar ta Serap dai ya biyo bayan wani barar da baka ne da shugaban majalisar dattawan Najeriya Godswill Akpabio ya yi a lokacin zaman majalisar 'yan kwanakin da suka gabata, wanda aka nuna kai tsaye ga al'ummar ƙasar ta akwatunan talabijin, inda ya kuskuren bayar da sanarwar rabawa 'yan majalisar wasu kuɗaɗe waɗanda ya bayyana da alawus na more rayuwa da za su yi amfani da shi a lokacin dogon hutun da suka tafi. Ƙungiyar ta Serap ta ce waɗannan kalamai masu tangan da zarar bunu da shugaban majalisar ya yi abin takaici ne. Kuma Kolawole Oluwadare, mataimakin daraktan ƙungiyar a Najeriya, ya shaida wa BBC cewa ya zama wajibi majalisar dattawan ta fayyace gaskiyar inda waɗannan kuɗaɗe suka fito da manufar bayar da su ga 'yan majalisar. Idan kuma ba haka ba, ƙungiyar za ta gurfanar da shugaban majalisar dattawan a gaban kuliya. Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, wani ɗan majalisar dattawan Najeriya na jam'iyyar NNPP daga jihar Kano, ya ce wannan batu tamkar susa ne a inda ke ƙaiƙayi.
Najeriya sun daɗe suna sha'awar su san meye abubuwan da ake tafi da shi a cikin majalisun nan. To addu'ar su sai ta karɓi shi shugaban majalisa ya faɗi wannan magana. Ni gashi na gaya maka tsakani da Allah, naira miliyan 2 ne ya tura mana a akawun ɗinmu, ba mu tambaye shi ba. Ya fito ya yi wa Najeriya jawabin kuɗaɗe ga baki ɗaya ko guda nawa ne. Wannan kuma 'yan Najeriya su ne za su matsa. Su matsa akan sai an samo yadda wayannan kuɗaɗe ga baki ɗaya suke, ya ake tafiyar da kuɗaɗen, sauran tasarrafin bajet ɗin majalisa. Mota ta nawa ya saya wacce zai hau a wayannan shekaru guda 4, nawa ya saya wa ma'aikatansa. Mu ma a faɗi kuma albashinmu, a faɗi allowance ɗin da ake bamu, a faɗi kuma abin da ake ce ma running cost, a nawa ake tafi da ofis ɗin sanata. Idan aka yi haka, 'yan Najeriya suka samu cikakken jawabi akan wannan, to zai ba wa majalisa dama da ƙwarin gwiwar yin abin da ake ce ma oversight function, a ringa gyara, a yi maganin barna da take faruwa a ƙasar nan.
Wani zai ga kana faɗar haka ne kila dan kana ɓangaren hamayya.
Ai shi ne amfanin hamayya dama, ta taimaki 'yan ƙasa, ta haɗu da 'yan ƙasa a fito da gaskiya.
To koya shugabancin majalisar dattawan ke kallon wannan batu da ya jawo cece kuce? Sanata Muhammad Ali Ndume shine mai tsawatarwa na majalisar.
Abin da ya faru, za mu je hutu, kuma kowa ya sani hutu in dai kai ma'aikaci ne ana ba da leave grant allowance na tafiyan hutu. To wannan din ma wanda allowance da aka saba bayarwa idan za mu tafi hutun ba wani abun da ya taka kara ya karya ba ne, don kuɗin da ake bayarwa an kamar irin wannan lokacin miliyan 2 ne. Miliyan 2 ne aka ba sanatoci, amma ni yanzu haka ina maka magana ma da bakin ciki, don shi ne ya jawo mana wannan irin cece kuce ɗin nan. Ana ganin kamar cewa wani abu ne. To a zama na yanzu don zan tafi hutun an bar miliyan 2, ko da Maiduguri ne hutu na zai tsaya. Ai ni na ga ba zai zama abun magana ba, amma shi yadda ya yi magana ne ba daidai ba. Kamar ni dai na ja kunnen sa a lokacin cewa ya daina irin wayannan maganganu, ba kamar nan dattijo ba. Kuma gaskiya da yawa daga cikin abokanan aiki na sun nuna ɓacin ransu akan wannan abun, kuma muna so ma mu ɗauki mataki daga an dai zai ci gaba wannan wasa game da majalisar dattawa kamar majalisar yara.
To kuma sai gashi ƙungiyar Serap tana barazanar kai ƙara gaban kuliya game da wannan batu.
Eh, wannan ne ina goyon bayan su je su kai kara din, don ina ganin zai zama masa darasi.
Sanata Muhammad Ali Ndume kenan, mai tsawatarwa na Majalisar Dattawan Najeriya, a rahoton Abdulsalam Ibrahim
Ahmed. To masu saurare, kamar yadda kuka saurara, wannan shine dai labaran rana da muke tafa da shi akan wannan turka-turka da ke faruwa a jamhuriyar Nijar da ma kuma Najeriya, inda kuka ji wato manyan malamai sun fito sun bayyana rashin goyon bayan su akan abin da yake faruwa, wato na batun wato yaƙar Nijar, kamar yadda ECOWAS a yanzu ta yi shirin sojojinta wato domin su zama cikin shiri na kai farmaki ƙasar Nijar ɗin. Wannan al'amari dai da suka yanke babu shakka bai daɗi ba. Haka zalika su ma sojojin da suka ce za su kashe Bazoum matuƙar aka zo don ƙwatar mulki a bashi, wannan shi ma hukunci ne wanda sojojin da bai dace su yanke wannan hukunci ba. Domin Bazoum Muhammad dai kashe shi ba shine zai samar da maslaha ba, sai dai ma ya ƙara rura wutar wato rigima da za ta haddasa a ƙasar wadda ba a san iyakarta ba. Haka zalika a Najeriya kun ji yadda dambarwa ta ɓarke a kan kuɗaɗe da shugaban majalisa Godswill Akpabio ya ce zai ba 'yan majalisu, wanda mutane aka faɗa a idon duniya suka ji, inda suka fara ca akan al'amarin na cewar dan 'yan majalisa za su tafi hutu, menene na ba su wasu kuɗaɗe, tsabar barna ce da almubazzaranci. To a yanzu dai kun ji abin da Kawu Sumaila, ɗaya daga cikin sanatocin, ya ambata. Haka zalika wato Sanata Ali Ndume shi ma ya bayyana batutuwa na cewa dai yana goyon bayan cewa su bincika su ji abin da ke faruwa. To masu saurari, me za ku ci a dangane da wannan al'amari da ke faruwa? Mun gode. Muna jiran jin shehin rayunku akan wannan batutuwa da muka kawo muku. Ku ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu ya kawo muku labarai da dumi su akan abubuwan da ke faruwa a ciki da wajen Najeriya da ma maƙotan ƙasar nan da kuma duniya baki ɗaya.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.